Duk wanda aka ce Allah ba zai masa magana ba, ai yayi asara. Ya Allah zai yi magana da waɗansu, amma su Allah ba zai magana da su ba. Su Allah ya sha makance tsakaninsa da su ta ko ta ina. Magana ba zai yi da su ba, ganinsa ba za su ganin su ba zai yi ba, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, sannan su kuma ba za su gan shi ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. An katange musu, ba za su gan shi ba, shi ma zai ki kallon su, sannan zai ki yin musu magana. Ai babu abin da yafi wannan muni. Allah ka tsare mu. Don haka cin haram da sunan addini abin da yake jawowa kenan. Fushin da Allah zai yi da mutum ya fi fushin da Allah zai yi da ɓarawon da yake fashi da makami. Ya fi fushin da Allah zai yi da mutumin da yake satar mutane ya karɓi kuɗaɗe. Saboda duk waɗannan Allah bai faɗi irin wannan nakalin a kansu ba. Amma duk wanda yake karɓar kuɗi da sunan addini don ya juya gaskiya, shi a ranar kiyama in an je, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai masa magana ba. Wala yuzakkihim, duk laifin da yayi Allah zai bar shi da laifinsa, Allah ba zai tsarkake shi da shi ba. Walahum azabun alim, kuma ka jira zaka ga azaba mai raɗaɗi da zai tabbata a kansu. To irin wannan yana da muni. Duk abin da zaka ji an ce Allah ba zai magana da mutum ba, ka kiyaye shi. Allah ba zai dubi mutum ba, ka kiyaye shi. Shi yasa ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutum uku irin wannan zai tabbata a kansu. Shaykhun zanin, mutum ya tsufa amma mazinaci ne. Wa malikun kazzab, mutum shugaba ne, sarki ne amma maƙaryaci. Sannan kuma wa'alin mustakbir, sannan wa'ailin mustakbir, da kuma talaka amma mai girman kai. Saboda dukkansu sun yi abin da bai dace da su ba ne. Ya tsufa amma duk da haka kuma yana alfasha. Kaga ai alfasha za a fi tsammani a ganta akan mai ƙarfi ko saurayi, amma me ya haɗa tsoho ana maganar tunanin lahira da kallon kabari? Ba wani misali da Allah bai nuna masa ba akan wannan duniyar ba ta irinsu ba ne, amma duk da haka yana zina. Mutum na biyu shine shugaba wanda ya san ko da ƙarfi dole a bi shi, to na me yasa yayi ƙarya? Ko ya faɗi ƙarya ko ya faɗi gaskiya, dama duk gaskiyar ne su a wurin mutane, amma kuma yake ƙarya. Shine ma'anar malikun kazzab. Duk wanda yake shugaba mai mulki akan mutane kuma yana musu ƙarya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama, Allah ba zai yi magana da shi ba ranar kiyama, Allah ba zai tsarkake shi daga laifuffukansa ba ranar kiyama, kuma Allah ya tanadar masa da azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Sannan haka kuma talaka kuma mai girman kai. Me kai talaka kuma da girman kai? Ai layinsu ma ba ɗaya ba ne. An fahimci wannan? To shine Allah ya ce kamar kai ka ce shine ulaika alladhina ishtarawu ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Waɗannan su ne waɗanda suka zaɓi ɓata a madadin shiriya. Saboda ai kowa ya san wannan canjin shiriya ne, ka miƙa ta kuma ka karɓo ɓata. Wal azaba bil maghfira, kuma suka karɓo azaba suka miƙa gafara, suka ce ba sa buƙata. Ai lisanu halihim yadullu ala annahum la yahtajuna ila maghfiratillahi wa rahmati. A zahiri kai ka ce kamar suna gaya wa Allah ba ma bukatan rahamarka. Saboda ta yaya Allah zai rahama ma wanda ba yana yin ƙarya wa mutane ba ne fa, wa shi Allah yake ƙarya, kuma da sunan Allah yake cin abinci ta hanyar ƙarya. Shine ma'anar yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, bayan kuma mutum ya sani. To shine ma'anar ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama asbarahum ala an-nar. Allah ce kayi mamakin wato kasadar mutanen nan akan wuta. Kai kanka ka san wannan abun mamaki ne ai, saboda ai duk wanda ka ji yana iya ɓoye ayar Allah to ya san ayar Allah ta gaskiya ne. To ai mutum ya kai mai tsananin kasada, ya san menene azaba da gaske, ya fi almajiransa sanin hakikanin azaba, amma ya iya ƙeƙasa ƙasa ya ce sai ya shiga. Shine ma'anan fama asbarahum ala nar. Shi yasa galibin malamai suka ce wannan ma ɗin ta'ajjubiyya ce, ta jin mamaki ne. Kama yadda Allah ce qutilal insanu ma akfara.
Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. To kamar ka yi mamakin irin waɗannan mutane akan haƙurinsu da suke jurewa akan dole sai sun shiga wuta. Sun san wutar da gaske an riga naran talazza, wutan tana ci, amma sun ce su sai sun shiga. Allah ce ka yi mamakin wato kasadar irin waɗannan mutane. Shine ma'anan fama asbarahum ala nar. Waɗansu malamai kuma suka ce ma ɗin istifhamiyya ce, ai faman ladhi sabbarahum ala tahammuli azabin nar. Wato kamar tambaya Allah yake, wai me yasa mutanen nan suka iya, me yasa suka iya haƙuri ne da za su jure wa wuta? Shin za su iya? Kamar ka tambaye su ne, shin za su iya jure wa wuta ne suke ci da sunan Allah akan ƙarya? Ka tambaye su, za su iya haƙuri ne? Sun san ba za su iya ba, amma suka ci gaba da yi. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Allah ya ce Allah ya tanadi irin wannan, kuma kaji waɗannan manganu masu zafi ne saboda ai Allah ya riga ya saukar da littafinsa da gaskiya, ba wani abun da yake ɓoye. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Qad fassalna al-ayati liqaumin yuqinun. Duk mutumin da yake da yaqini, Allah ya riga ya gama yin bayani dalla dalla, kowa ya ji komi. Shi ne ma'anan zalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq. Wannan duka Allah ya tanadar da shi a kansu ne saboda Allah ya riga ya saukar da littafinsa da gaskiya. Ko kuma ka ce me yasa Allah zai musu azaba akan sun jirkita ayarsa? Sai ce li anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. So da shi littafin Allah da gaskiya Allah ya saukar, ba na abun wasa ba ne. In kana so ka yi wasa da wuta, ka je ka yi da wani abun, amma ba da sunan Allah ba. Idan ka yi wasa da sunan Allah ko da ayar Allah, sai wutar ta cika. Kana iya wasa da wani abun ka samu ya zama Allah yana iya ɗaga kafa ya yafe maka, amma in dai akan alkitab ne, to li'anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, wannan don gaskiya Allah ya saukar, ba maganar wasa a ciki. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, amma haƙiƙa waɗanda su kuma suka yi saɓani akan littafin Allah ta yanda faminhum man amana wa minhum man kafar, wani ya karɓi nan, wani ya karɓi can, ko kuma wani ya ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, za mu yarda da nan, za mu ki yarda da can. Allah ya ce sun saba kenan, ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id, waɗannan suna cikin bimana lafi khilafin wa munaza'atin wa mufaraqatin ba'id, suna cikin wato shiqaq. Shiqaq shine wannan ya koma shiq, wannan kuma ya koma shiq, kamar sun rabu biyu, wannan ya koma can, wannan ya koma can. Don haka inda gaskiya take ta yi gabar, su kuma sun yi yamma, shine sun yi nesa da inda gaskiya take. Shine ma'anan wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, waɗanda suka yi saɓani akan littafin da Allah ya saukar na gaskiya, haƙiƙa suka kama wata hanyar ba hanyar Allah ba, ba abin da yake cikin littafin Allah ba, waɗannan sun saɓa saɓani mai nisa kuma sun yi nesa da gaskiya. Wannan shi da abin da lokaci zai ba mu dama mu faɗa kan waɗannan ayoyi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.